Tawayen Houthi sun ce kai wa jiragen ruwa hare-hare a tekun Maliya ba za su dakata da yinsa ba duk da aniyar Amurka ta mayar da su jerin ƙungiyoyin ta'adda a duniya. Shekaru 3 da suka gabata ne gwamnatin Biden ta cire Houthi daga jadawalin ƙungiyoyin ta'adda na duniya domin a samu sukunin shigar da kayan agaji cikin Yemen. Amurka ta sanar da cewa za ta sanya 'yan tawayen Houthi na ƙasar Yemen cikin jerin ƙungiyoyin ta'adda a duniya nan ba da jimawa ba. Wani jami'in Amurka ya ƙara da cewa ayyanawar za ta fara aiki cikin kwanaki 30 don a samu damar kaiwa 'yan tawayen hari maimakon al'ummar Yemen masu fama da yunwa. Shugabancin ƙungiyar ta Houthi ya bayyana wannan yunkuri a matsayin ƙaddamar da yaƙi. Rahotanni sun bayyana cewar dakarun Isra'ila sun kashe Falasɗinawa 9 a gaɓar yamma da kogin Jordan. Ƙungiyar Red Crescent ta Falasɗin ta ce 4 daga ciki sun mutu sakamakon harin Isra'ila da asuba, bayan tankokin yaƙi sun yi wa sansanin 'yan gudun hijira na Tulkarm ƙawanya. Sauran mutane 5 kuma sun rasa rayukansu sakamakon harin Isra'ila a sansanin 'yan gudun hijira wanda ke gabashin birnin Nablus. An tabbatar mutanen mambobin ƙungiyar masu iƙirarin jihadi ce ta dakarun Al-Aqsa. Ma'aikatar lafiya ta Falasɗin ta bayyana cewar sama da Falasɗinawa 300 aka kashe a gaɓar yamma da kogin Jordan tun bayan fara yaƙin. Shugaba Paul Kagame na Rwanda ya ce a shirye yake ya mayar da miliyoyin dalolin Birtaniya idan bata aiko masu neman mafaka ƙasar ba. A yarjejeniyar da Birtaniya, masu neman mafaka za su zauna a Rwanda yayin da ake ci gaba da duba buƙatar su, domin ba su da damar neman mafaka idan suna zaune a Birtaniya. Sai dai har yanzu ba wanda ya yi bulaguro zuwa Rwanda, sannan kotun ƙolin Birtaniya ta ce shirin ya saɓa wa doka.
Ask UK, it is UK's problem, not Rwanda's problem. They don't.
Mr. Kagame ya ce tambayi Birtaniya, matsalar Birtaniya ce ba ta Rwanda ba. Idan ba za su zo ba, za mu mayar da kuɗin. 'Yan majalisar dokokin Birtaniya sun shirya kaɗa ƙuri'ar sabuwar doka wadda gwamnati ke fatan za ta bayar da damar aikewa da mutanen Rwanda ba tare da dakatawar kotu ba. Kuna sauraron labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Iran ta amince cewa ta kai harin makami mai linzami da jirage marasa matuƙa a yankunan Pakistan. Yayin taron tattalin arzikin duniya, ministan harkokin wajen Tehran ya ce ƙungiyar Jaish al-Adl aka kai wa hari, amma Pakistan ƙasar ƙawance ce.
Jaish al-Adl group, which is an Iranian terrorist group which has taken shelter.
Ministan yake cewa ƙungiyar Jaish al-Adl wacce ta 'yan ta'addan Iran ce tana samun mafaka a wasu yankunan Baluchistan da ke Pakistan. Mun jima muna tattauna batun da hukumomin tsaron Pakistan. Gwamnati a Islamabad ta fusata da harin kuma tuni ta yi wa jakadanta a Iran kiranyi tare da hana jakadan Iran ficewa daga ƙasar. An jima ana zargin ƙungiyar da kai wa jami'an tsaron Iran hare-hare. Ko a cikin wannan makon Iran ta kai hari ta sama wasu yankunan Iraki da Siriya. Jami'ai a Gaza sun bayyana rikicin da aka gwabza a sa'o'i 24 da suka gabata a matsayin mafi wahala da tsanani. Ma'aikatar lafiya ta Falasɗin ta ce sama da mutane 160 aka kashe, yawancinsu kuma sun mutu ne a hare-haren da Isra'ila ta kai cikin dare da kuma wata arangama da ta faru a tituna a birnin Khan Yunus da ke kudanci. Duk da tserewar da farar hula suke yi daga yankin, sojin Isra'ila sun ci gaba da kaiwa yankunan da 'yan Hezbollah da Iran take goyawa baya suke.
Aid agencies say a communications blackout now at its sixth day.
Wakilin BBC ya ce ƙungiyoyin agaji sun ce katsewar sadarwa da aka shiga kwana na shida a yanzu ta haifar da wahalar aikin agaji, har fararen hula da suke tserewa sun kasa samun taimako. Tun da farko mayaƙan Hezbollah sun harba makami mai linzami sansanin sojojin Isra'ila da ke kan iyaka. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
Ta madalla, a gaida Zulaiha Kibiya da wato labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To Iran ta amince cewa ita ce ta kai harin makami mai linzami da na jirgin sama mara matuki a wani yanki na ƙasar Pakistan. A jawabin da ya a taron koli kan tattalin arzikin ƙasashen duniya, ministan harkokin wajen Iran ɗin ya nanata cewa sun kai wa wata ƙungiyar masu tada ƙayar baya da ake kira Jaish al-Adl hari ne.
Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Gwamnatin Islamabad ta mayar da martani cikin ɓacin rai game da harin, ta kuma yi wa jakadanta a ƙasar Iran kiranye tare da hana jakadan Tehran dawowa ƙasar ta. Wata sanarwar ma'aikatar harkokin wajen Pakistan ta ce ƙananan yara biyu ne suka rasa rayukansu a harin, wanda ta kira a matsayin keta martabar ƙasar ta. Amma kuma yayin da yake magana a taron tattalin arzikin duniya a birnin Davos, babban jakadan Tehran Hussein Amir Abdullahian ya bayyana ƙasar Pakistan a matsayin ƙasa mai nuna dattaku, kana ya dage akan cewa harin akan ƙungiyar masu riƙe da makamai ta Jaish al-Adl ne.
در مورد پاکستان هیچ یک از اتباع
Ya ce game da Pakistan, babu wasu 'yan ƙasa makwabciya mai dattaku da zumunci irin Pakistan da aka yi niyyar kaiwa hari da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa na Iran. Ƙungiyar da ake kira Jaish al-Adl, wacce ƙungiyar 'yan ta'adda ce ta ƙasar Iran da ta fake a lardin Balochistan a ƙasar Pakistan, ita aka kai wa harin. Kuma mun tattauna game da wannan batu a lokuta da dama tare da manyan jami'an soji da manyan 'yan siyasa da jami'an tsaron ƙasar Pakistan.
امنیتی و سیاسی پاکستان گفتگو کردیم.
Ana dai zargin ƙungiyar ta Jaish al-Adl da ƙaddamar da hare-hare akan jami'an tsaron ƙasar Iran.
A gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoton. To a Najeriya, Majalisar Zartarwa ta ƙasar ta gudanar da taron ta yau a fadar gwamnati da ke Abuja, babban birnin tarayya. Majalisar, wadda ta ƙunshi shugaban ƙasa da mataimakinsa da sakataren gwamnatin tarayya da ministocin shari'a da kasafin kuɗi da tsaro da dai sauransu. Ya duba wato ta duba muhimman batutuwa da dama. Sai dai batun tsaro shi ya fi jan hankali a cikin abubuwan da taron na majalisar zartarwar na yau ya tattauna a kansu. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya haɗa mana.
Taron majalisar zartarwar ta ƙasa na yau a iya cewa ya sosawa 'yan Najeriya inda yake musu matuƙar ƙaiƙayi, wato ya taɓo batun tsaro sakamakon yadda ake ta samun ƙaruwar hare-haren 'yan bindiga da kan sace mutane don neman kuɗin fansa a wurare da dama na ƙasar. Al'amarin da ya fara zama wani babban alaƙaƙai hatta a wasu sassa na yankin babban birnin tarayya Abuja. Bayan kammala taron majalisar zartarwar ta ƙasa, ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya yi wa manema labarai ƙarin bayani kan matakan da ake bi don shawo kan matsalar, inda ya fara da kawar da fargabar da jama'a ke ta bayyanawa cewa da alamu 'yan bindiga na neman ƙwace Abuja, babban birnin tarayyar.
Ba sa neman ƙwace birni. In ka duba ƙwaryar Abuja, ai babu matsala. Matsalolin nan da suke faruwa da ake cewa Abuja, yawanci a Bwari ne da gefen gari wanda yake da boda da Kaduna da Niger. Saboda iya ayyukan da muke yi na korar bandits ɗin da barayin ta arewa maso yamma da arewa ta tsakiya, wannan ya sa su suke ta ƙaura suna ta guje-guje. Amma kamar yadda kuka gani jiya, shugaban ƙasa ya kira mu tare da duka shugabannin, an sa kaimi da yardar Ubangiji ta nan ɗin ma za mu tare mu datse a sa su a ƙasa yadda za a ƙare wannan abin gaba ɗaya insha Allah.
An daɗe ana ba 'yan Najeriya irin wannan alwashi cewa za a magance matsalar ta tsaro, amma sai abin ya zama tamkar dukan kura da gwado ko kuma tsallen baɗake. To ko wannan karan akwai wani abu sabo da za a gani a ƙas? A nan sai ministan tsaron na Najeriya ya ce ai gwanin goge ba faɗi yake ba.
Wayanda suke Zamfara da Borno za su gaya muku yanzu fatattakar su wayannan ga terrorists da bandits da ake yi. To wannan zai ci gaba kuma zai ci gaba cikin ƙarfi, kuma inda ba a tara ba za a tare su rasa wurin gudu. Sanin kanku ne, a 'yan tsakanin nan an kashe manya-manyan 'yan ta'adda wanda an daɗe ba a kashe irin wayannan masu girman su ba, kuma za mu ci gaba da wannan har sai mun ƙarasar da wannan abin da yardar Allah cikin lokaci.
Baya ga wannan haba maza da ministan tsaron Najeriya ya ce ana yi, ita ma rundunar 'yan sandan ƙasar a yau ne ta ƙaddamar da wata rundunar askarawan karta kwana don yaƙi da matsalar tsaro a yankin babban birnin tarayya Abuja. Matakin da hukumomin rundunar 'yan sandan suka ce za a ƙaddamar da shigensa a jihohin da ke maƙwabtaka da birnin, ta yadda za a yi wa matsalar ta tsaro ƙofar rago a kuma murƙushe ta. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To.
Har yanzu dai kan matsalar rashin tsaro, inda 'yan Najeriya ke ci gaba da kokawa dangane da matsalar sata mutane da ta yi kamari a ƙasar. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da mutum fiye da 10 a wasu yankunan jihar Niger da babban birnin Najeriya, wato Abuja. Sai dai mahukunta sun ce sun ceto wasu daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Mazauna garuruwan da 'yan bindigar suka kai hari dai sun ce 'yan bindigar sun kai masa hari ne a cikin daren jiya, inda suka yi garkuwa da wasu 'yan kasuwa. Da fari da 'yan bindigar sun fara zuwa garin Garam ne da kuma Sabon Wuse da ke yankin karamar hukumar Tafa a jihar Niger, wanda suka yi garkuwa da mutane kusan 10, sai dai daga bisani an ceto wasu. Honorable Ɗanladi Ti'iya shine shugaban karamar hukumar ta Tafa, ga kuma ƙarin bayanin da ya min.
Sun yi garkuwa da mutane, ga kusan mutane 10.
Rahotanni na cewa adadin waɗanda aka ɗauke ɗin ya kai 14 zuwa 17, amma na ji ka ce 10 aka ɗauke.
Kauye na ne fa abin, amma an iya an jami'an tsaro sun iya sun kwashe mutane huɗu a cikin 10.
Dama ana yawan samun wannan matsala a yankin?
Ana yawan samun wannan matsaloli. Shekarun baya da suka wuce, mutane ne wanda suna da masu ba su bayanai, su ne in fact su ne babban matsalar mu.
To kamar wani matakai yanzu kuke ɗauka wajen magance wannan matsala?
Mu dai muna kara ba mutane haƙuri da kuma tabbatar masu cewa security means dukanmu suna ƙoƙari a yi haƙuri a gaya mana labarai in an san cewa wani kaza informant ne, a gaya mana.
Haka zalika dai a daren na jiya Talata, 'yan bindigar suka kuma kai hari ƙauyen Zahabi da ke yankin ƙaramar hukumar Bwari da ke babban birnin Najeriya Abuja, inda nan ma suka yi garkuwa da wani mutum da iyalansa tare da kashe.